Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar mazauna Libya, ina muku fatan alheri. Wannan saƙon ina son in yi shi ne ga ‘yan uwana ‘yan Nijar waɗanda suke nan ga cikin ƙasar Libya. Kowa ya gani dai a cikin ‘yan kwanakin nan bisa ga ‘yan matsalolin da suke faruwa na wannan kame-kame da ake yi, wanda duk da yake ba mutanenmu ne na Nijar kaɗai ake kama ba, mutane ne 'yan ƙasashe na Afirka, musamman waɗanda suke shigowa cikin ƙasar Libya ba da ka'ida ba, waɗanda suna zamme ne cikin ƙasar gaba ba bisa kan doka ba, ma'ana hijar gar shar'iyya, babu fasfor kuma babu biza. Nan ɗan jan hankalin da abin da nake son in kwatanta wa mutanenmu, duk da yake ba duka wani zai fahimci bayanin ka, wani kuma aka san haka ne. Yana da kyau mutanenmu, ‘yan uwana ‘yan Nijar mazauna Libya, yana da kyau fa wallahi mu san muhimmancin yin takarda. Yau mutum ba ta yiwuwa mutum sai ka shiga cikin matsala sannan ne zaka ce zaka neman takarda. To kuma ba lalle ne ba a lokacin da ka shiga cikin matsala ka nemi wannan abu ka same shi. Mutum tun a can Nijar, mutum idan zaka zo Libya, in baka da halin da zaka yin takarda, zaka yin fasfar ka zo da shi nan. In ka shigo ƙasar Libya, tunda nema ne kake yi, kana da dama ka sa can iyayenka mutum su turo maka nationality kinka da kuma takardar aihuwarka da carte d'identité, ka je ambassade kai dossier na fasfor, ka yi dossier ka bar musu shi can. Su lokacin da dossier ya taru za su je a Niger za su yin fasfor. Bayan sun yi fasfor, idan fasfor kinka ya zo za su kiran ka su baka abunka. Bayan an baka fasfor kinka, kana iya ka nema mai gida wanda balarabe wanda kake yi ma aiki, ka nemi shi maka iƙama. Mutum wato idan kana da takarda ka haɗa takardunka, mutum za ka zamna lahiya, kuma a ko'ina a nan ga Libya za ka tafi idan kana da takardunka. Amma idan baka da takarda fa babu inda za ka. To kuma kun ga su hukumomin ga na ƙasar Libya kame wanga da suke nan suna yi, ko su abu guda za su gai hijar gara shar'iyya, an shigo ƙasar su ba da ka'ida ba. Kenan ya kamata mutanen mu su tashi wallahi su san muhimmancin yin takarda, domin mutanen mu da dama ba su bata muhimmanci ba. Wallahi wani ma in kace mai shi takarda, wallahi wani sai shi zage ka dan kace shi takarda, wallahi wani sai shi zage ka. Yau Libya ƙasa ce wadda take da doka, take da yancin kanta. Kuma idan kun ka tsaya kun ka duba, wallahi mutanen mu cikin kashi 100, kashi 80 da goma sha wani abu muna zamme ne kara zube ba bisa kan doka ba cikin ƙasar ga ta Libya. Amma duk da haka nan fa wallahi Allah bayan Allah ga sun bari mun zauna cikin ƙasar su. Duk da akwai ga abun da yake tsakanin ƙasa da ƙasa, yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa, amma duk da haka nan wannan dokan mun take ta, mun shigo cikin ƙasar ga tasu ba da ka'ida ba. Kuma kowa ya ga lokaci zuwa lokaci duk wanda yake a nan ga Libya kame wanga ba bakon abu ne ba, lokaci zuwa lokaci suke wannan kame. Kuma kame wannan bai shige su ce rashin yin takarda ba, rashin takardu ba. Kenan muna fata dai ga Ubangiji Allah ya sa mutanen mu waɗanda an ka kama, muna roƙon Ubangiji Allah ya fito da su lahiya, Allah ya fito da su lahiya, muna addu'a. Kuma gwamnatin ƙasar mu ta Niger suna nan suna ƙoƙari, da kuma nan ambasada tamu suna nan suna ƙoƙarin wajen su ga hanyoyi wa'anda za a bi, wa'anda za a ciyo kan wannan matsala da take faruwa ta kame-kame. Ana nan ana ƙoƙarin wajen a ga an ciwo kan wannan matsala. Muna fatan Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya sa mutanenmu su tashi su yi ƙoƙari, don mutanenmu suna da rauni wajen yin takardu, su yi ƙoƙari su gane cewa da mahimmancin takarda. Takarda tana da amfani, ko ba don komai ba. Yau rayuwar ga ta duniya, rayuwa ba ita ce yau ba ita ce gobe ba. Allah ya tsare, Allah ya kare mutum ka kama hanya ko mota ta kaɓe ka ko makamancin haka nan, ba ka da takarda ko guda. Amma idan kana da takarda, Za a gane kai ɗan ƙasa, ga shaida nan wani ɗan ƙasa kaza ne, amma idan baka da fa, dole sai kaga an koma ɗaukar hotunan mutum ana ta tuttura, gashi nan kaza kaza, gashi kaza kaza. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mutanenmu su gane, ba sai an kama mutum ba za ka ce a'a, a ambasada ba ta kaza, safara ba ta aiki, safara ba ta aiki. Alhali kuma safara suna iya ƙoƙarinsu wajen su ga sun kare haƙƙin 'yan Nijar. Kowa ya san da haka, tunda kowa ya sani safara ba kamar da take ba. Wannan ambasadar kin wanda yake a kai yanzu, kowa ya san ba kamar na da ne ba. Duk wanda yake a nan ga Libya ya ga zagon wannan ambasadar kin Isiyad, an samu abubuwa da yawa na sauye-sauye, kuma kowa ya ga irin maganganu da yake yi zuwa ga 'yan uwanmu 'yan Nijar waɗanda suke Libya. Mutum neman kuɗi ya kaka, ka tsaya kai neman kuɗinka. Yana ma mutane huɗu ba yadda uba yake ma ɗansa. Mutum ka zo neman kuɗi, ka tsaya kai neman kuɗinka. Duk wasu abubuwa na banza, wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba, mutum ka kiyaye ka bar yinsu. Kowa ya ga irin wa'annan jawabai mai girma jakadanmu na Nijar wanda yake a nan ga Libya ya sha kira ga mutanenmu na Nijar waɗanda suke nan ga cikin ƙasar Libya. Duk da yake mu dai alhamdulillah 'yan Nijar an san mu mutane ne waɗanda ba masu yawan karambani ba, amma ba a rasa bara gurbi waɗanda suke abubuwan da bai kamata ba. Kenan ya kamata mutanenmu wallahi mu tashi mu sanya mu yi takardu, mu tashi mu yi takardu ko mu san amfaninsu. Domin rashin sanin amfanin takarda ne da ikace wani shi ikace ma mutum kashe kai takarda sai ce maka a'a, ai ba ta da wani amfani, Libya ko kana takarda ba ta ba kama za a kama ka. Kai dai kashe kai ka bi dokar. Kenan in dai kana da takardunka ko an kama ka, sai dai kenan kamun dai ya zama kana da takardar ne, amma su dai sun sa sauran su sun kama ka, amma kai dai ka bi doka. Allah ya taimake mu, Allah kuma Ubangiji ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mutanenmu ya kamata su gane su yi kuma su san amfaninta. Abin da zan iya ce ba mutanenmu kenan, kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya tsare mu, ya kare mu 'ya'yan Nijar duk inda muke. Wa'anga matsalolin na kame-kame, muna fatan hukumominmu duk da yake sun sa niyya wajen su ga sun ciwo kan wannan matsala, to muna fatan Allah ya kama musu, Allah shi musu jagora. Kuma muna yin mai girma jakadanmu na Nijar a Libya fatan alheri, muna fatan Allah ya kama masa da shi da makarabansa, Allah kuma ya haɗa sa da mashawarta na gari waɗanda za su ba da shawara wadda ta dace domin a zo a yi ma al'umma aiki. Don da dai kowa ya gani zawwan gabawan Allah jakada wannan zawwashi a nan ga cikin ƙasar Libya, kowa ya ga abubuwa da dama waɗanda suka sauya, kowa ya ga safara ba kamar tada ba, kowa ya ga wannan mutum ne wanda yake da kyakkyawan niyya. Kuma wallahi mutanenmu abin da ya kamata su gane da cewa duk abin da kuka ga wallahi ambasadar wannan bai yi ba, to sai dai abun ne ya fi ƙarfinsu. Tunda saboda in kuka tsaya kuka duba ba kanku, ku dubi a da yadda zamantakewar mu take a nan ga Libya, ku duba ku ga. Amma yanzu ku dubi zan lokacin da Allah ya kashi a nan ga cikin waga ƙasa ta Libya yanzu, saboda Allah yaushe marabin mutum da ya je an yi kidnapping kin mutum ɗan Nijar, an yi kidnapping kin shi an ce aka 12,000 ko aka alif kaza, yaushe marabi? Tun lokacin da ya zo ya shiga ya hita, kowa ya gani lokacin da ya zo ya shiga ya hita. Akwai wani lokaci wanda ma aka kama mutane Bano Walid ya shiga ya hita wajen hukumomi na ƙasar Libya, inda an ka ceto mutanen mu 'yan Nijar waɗanda suke ga hannun mutane wa'ancan 'yan garkuwa ga mutane. Kenan muna fatan Ubangiji Allah ya kama masa. Mu mun san da cewa lalle wannan jakada namu na Nijar wanda yake a Libya mutum ne wanda yana da kyakkyawan niyya a cikin zuciyar shi. Kenan mu ci gaba da tashi da addu'a, mu ci gaba da tashi da addu'a da fatan Allah ya kama masa.
Wannan niyya da yake da ita ta wajen ya ga ya kare haƙƙin 'yan Nijar, to muna fatan Allah Ubangiji ya ƙarfafe sa, domin ba a mugun sarki sai dai ai mugun buhari. Lalle mu dai mun samu shugaba na gari. Ko na ƙasan ba a cewa duka mutane an taru an zama ɗai, dole za ka samu akwai na ƙwarai, akwai lalakku, wanda shi a dukkanin jagoranci ya tahiya ta gaja kowane irin jagoranci. Za ku tarda wani lokaci shugaba na gari, amma na ƙasa sai ya zama suke da matsala. To muna addu'a duk wanda yake son ya kama wannan bawan Allah cikas a cikin aikinsa, Allah ya tona mishi asiri, Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu. Ai an Niger duk inda mun ka kasance, Allah shi ƙara ɗaukaka mana darajar ƙasarmu, Allah shi hore ma ƙasarmu abinda za mu samu mu koma cikin ƙasarmu mu zamna. Ya shi muna wannan yawace yawacen ce kake ɗiyan shamuwa, muna mu tsirawar ga ƙasa, muna mu tsirawar ga ƙasa a walaƙaita mu, mu ne mu tsirawar ga ƙasa a walaƙaita mu. Allah shi kama mu ƙasarmu, mu samu mu ma ƙasarmu ta zamana da kanta, yadda za mu koma ƙasarmu mu je mu aiki, ba sai mun hito ƙasashen wasu ba an zo an walaƙaita mu. Ina muku fatan alkhairi. Naku ne Abdulaziz Haruna, ɗan Nijar mazauni Libya. Wa assalam.